Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. Jama'a masu sauraronmu da kallonmu da bibiyar darussan wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon darasi na alfiq, wanda muke karanta littafin Alfiqul Muyassar fi Daw'il Kitabi was Sunna. Na littafi ne da yake karantar da mu ya zamu bauta wa Allah maɗaukin sarki cikin tsarki, ya zamu bauta wa Allah maɗaukin sarki kamar yanda yake so. A darasin da ya gabata mun shiga kitabul awwal, shine kitabul tahara, wanda babi na farko shine babin at-tahara, kamar yadda malam ya kamana ahkamut tahara wal miyah, hukunce hukuncen tsarki da kuma ruwan da ake tsarkin da shi. Sannan matsala ta farko shine malam ya mana ta muhimmancin tsarki da kuma rabe-raben tsarki, babban rabon, domin akwai tsarki ya kasu kaso biyu, tsahara ma'anawiya da tsahara hissiya. To wannan malam ya mana a wannan. Sannan kuma mun ji cewa hissi ma'anawiya ita ce tsarkin zuciya, hissiya kuma shine tsarkin da ake tattaunawa a ilimin fiqh, wanda shine muka shiga ta'arifin sa. Malam ya kawo mana ta'arifin tahara, shine an-nadafa min al-aqdar, an-nadafatu wan-nazaha min al-aqdar. A yaren shari'a kuma ko a yaren malaman fiqh shine raf'ul hadath wa zawalil khabath ko wa izalatil khabath, duk zaka iya faɗa. Shine malam yake kawo mana. Mun tsaya a wannan gabar. Malam ya ce wal muradu bi irtifa'il hadath, abinda ake nufi da irtifa'ul hadath, ɗauke hadathi, shine izalatul wasfil mani' min as-salati. Kamar yadda bayani ya gabata, mun yi bayani hadath ba wai ganin sa ake ba. Misali in kai bawali, to fitar bawalin nan ya sanya ka siffanti da wani wasafi, wata sifa wadda wannan sifar za ta hana ka yin sallah da duk abin da tsarki ko alwala take sharaɗi a cikinsa. To ya za ka kawar da shi? Shi kawar wannan ta wajen yin amfani da ruwa, bisti'malil ma'i fi jami'il badan, kai amfani da ruwa a dukkan jikinka. In kana al-hadathu akbar, idan hadasin babba ne, to sai kai amfani da ruwa kai wanka kenan, ka kawar da wannan hadasin, yanzu sai ka je kai sallah. Wa in kana hadathan asghar, idan kuma hadasin ya kasance hadasi ne ƙarami, ma'ana baul, gha'id da sauransu, yakfi mururuhu ala a'dha'il wudu'i bi niyya. Kawai abinda za ka yi shine kai alwala, shine ka wanke gaɓoɓinka na alwala tare da yin niyya, kamar yadda za mu zo mu ji ita kanta alwala tana buƙatar niyya. Wa in faqada al-ma aw ajaza anhu ista'mala ma yanubu anhu. Idan kuma mutum ya rasa ruwa ko ba zai iya amfani da ruwa ba, sai ya amfani da abin da yake wakiltar ruwa, wa huwa turab, shine ƙasa, taimama kenan, ala sifatil ma'muri bihi shar'an, akan siffar da aka shar'anta, aka yi umarni da a yi a shari'a. Wa sayati dhikruha insha Allah fi babit tayammum. Ana yace insha Allah ambatan wannan sifar ta taimama zai zo a babin taimama. To wannan shi ake nufi da irtifa'ul hadath. Idan hadasin naka babba ne, kamar damul haid wa damun nifas, to wannan shine za ka yi wanka, ka yi amfani da ruwa gaba ɗaya jikinka. Idan kuma hadasin ƙarami ne, sai ka yi amfani da me? Sai ka yi alwala, ka kawar da wannan hadasin. Idan kuma babu ruwa ko ba za ka yi amfani da ruwa ba, sai ka yi amfani da ƙasa ka yi taimama, wanda bayaninsa zai zo insha Allahu. Sai malam ya ce wal muradu bi zawalil khabath, abinda ake nufi da kawar da khabathi, ai zawalin najasa, kawar da najasa, gusar da najasa, min albadani wa thawbi wal makan, daga jiki, tufafi da gurin da za ka yi sallah, kamar yadda bayani ya gabata. Wannan shine abin da malam ya faɗa mana, ya yi makari mana bayani akan ta'arifin. Sai malam ya ce fa taharatul hissiya ala naw'ain. Tahara al hissiya Wadda muke kanta bayani, malaman fiqh suke tattauna a kanta, domin ce akwai ma'anawiya, akwai hissiya. Ma'anawiya ta zuci, hissiya ta fili. To ta filin nau'i biyu ce: taharatu hadath wa takhtassu bil badan. Taharatu hadath, wadda ake kira taharatu hadath, za mu zo mu ji bayanin ta, shine tsarkin hadasi, kari kenan, tsarkin kari. Wa takhtassu bil badan, ta keɓanci iya jiki ne kawai. Wa taharatu khabath, da kuma tsarkin dauɗa ko tsarkin najasa, wa takunu fil badan, tana iya kasancewa a jiki ne, zaka kawar da najasan nan da take jikinka. Wa thawbi, za kuma ta iya kasancewa a jiki, a tufafinka ne. Wal makan, za kuma ta iya kasancewa a guri ne. Domin abin ya kuma fito mana fili, bari mu zana abin da zai fito mana fili, rabe-raben najasa da rabe-raben tsahara ɗin alhissiya. Za mu iya cewa haka: at-taharatul alhissiya, don a fi ganewa kamar yadda malam ya bamu. Za mu iya raba ta haka kaso biyu don abin ya fitowa fili. Na farko akwai taharatu hadath, na biyu akwai taharatu khabath. At-tahara al-hissiyya, tunda ita muke magana, akwai taharatu hadath, akwai taharatu khabath. Taharatu hadath shine tsarkin kari. Kun mun ji meye kuma a hadath ɗin nan. Wasu malaman suna cewa kullu ma aujaba tahara, duk abin da ya wajabta maka za ka yi alwala. Kullu ma aujaba alwudu'a aw al-ghusl, dukkan abin da ya wajabta ma alwala ko wanka. Ko kuma ka ce wani wasafi ne wanda mutum yake siffantuwa da shi, yake hana shi yin sallah da abin da yake makamancin sallah, kamar ɗawafi da sauransu. To wannan shine hadath. To kawar da shi, shi kuma hadathin ya kasu kaso biyu: akwai hadathun akbar, akwai hadathun asghar. Akwai ƙarami, akwai babba. Hadasi ƙarami shine wanda yake wajabta alwala. Idan ka yi shi, to dole ne in ka zo yin sallah sai ka yi alwala. Kaga taharatu hadathin asghar ita ce alwala. Akwai kuma wanda hadathin akbar shine idan ka yi shi, ka siffanti da shi ko ya zo maka, to dole ne sai ka yi wanka. Shi kaga wanka shine taharatu hadathin akbar. Ina fata an fahimta. Misalinsa dan ya kuma fitowa fili, kamar me? Kamar haid idan ta zo ta ɗauke, kamar wannan albaul. Idan mutum ya yi bawali, to idan zai yi sallah dole ne ya yi tsarkin hadasi ƙarami, shine mai alwala. Idan mutum ya yi, mace ta yi misali ta gama jinin al'adarta, to dole ne idan ta tashi za ta yi sallah sai ta yi tsarkin hadasi babba, hadasin asghar. Ina fata an fahimci wannan bayanin, domin duk abin da za a tattauna din shine wannan. Dan haka idan aka ce ma alwudu shine taharatu hadathin asghar, idan aka ce ma alghusl shine taharatu hadathin akbar. Wannan kaso na farko kenan. Sai kaso na biyu, taharatul khabath, shi kuma tsarki dauda, kamar yadda ake faɗa da Hausa, ma'ana tsarkin najasa. Ita kuma yana kasa, shi sa malam ya ce wannan gaba ɗayansa yana kasancewa fil badan, iya jiki ne. Kaga idan za ka yi wanka, jiki za ka wanke. Idan za ka yi alwala, jiki dai za ka wanke. Gabbai ne na alwala, duk a jiki suke. Shi isa ya ce wa takhtassu bil badan. Ina ba ta fahimta. Sannan abu na biyu, taharatu khabath, tsarkin dauda. Shi kuma wannan najasa ce kake kawarwa daga ɗaya daga cikin gurare guda uku: ko dai jikinka, fatar jikinka, ko kuma me, abin da ya shafi tufafinka, ko kuma abin da ya shafi gurin da za ka yi sallah. Shi sa malam yake cewa, ya ce ita kuma ta haɗar da guri, tufafi da kuma me, da kuma a jikin mutum. Wannan shine taharatu al-khabath, abinda bayanin yake malam yake so ya fito mana da shi fili kenan. Shi sa idan muka duba za mu ga cewa ya yi taharatu hadath wa takhtassu bil badan, wa taharatu khabath wa takhtassu wa takunu fil badan wal thawbi wal makan. Ina fata wannan bayanin ya fito fili. Sai malam ya ce wal hadathu ala nau'ain, hadasi kuma ya kasu kaso biyu kamar yadda muka yi bayani: hadathun asghar, Hadasi wanda yake ƙarami, gashi nan idan ana duba allar da muka yi bayani, wa huwa ma yajibu bihi alwudu, shine wanda idan ya faru mutum zai yi me? Zai yi alwala. Idan ya faru ga mutum, to wajibinsa ne ya yi alwala. Shine muka yi misali kamar albaul, mutum ya yi bawali, idan ya tashi yin sallah dole ne ya yi alwala. Alwala ita ce za ta ɗauke masa hadasi ƙarami. Mutum ya yi ga'id, alwala ita za ta ɗauke ma wannan hadasin da ya biyo bayan yin ga'id. Sannan mutum ya yi rih, hadasin nan da ya yi wani rih, to wannan alwala ita za ta ɗauke masa wannan rihin, wannan hadasin. Sannan malam ya ce na biyu, wa hadathun akbar, da hadasi wanda yake babba, wanda shi muka yi bayani. Malam ya ce wa huwa ma yajibu bihi al-ghusl, shine wanda wanka yake wajaba da shi. Ma'ana idan ka yi shi to ya zamana wajibi ka yi wanka. Kamar me? Malam anan bai kama mana bayani ba saboda nan gaba zai ta mana. Kamar alhaid, mace ta yi jini kwana 1, kwana 2, kwana 3, 4, sai ya ɗauke, ta ga alamar tsarki, ta ga tsarki, to wajibinta ne ta yi wanka. Wajibinta ne ta yi me? Ta yi wanka. Shine taharatu hadathin akbar. Mace ta haihu, ta yi jinin haihuwa, sai ta samu tsarki, wajibinta ne ta yi wanka. Mutum ya je wa iyalinsa, wajibinsa ne don zai sallah ya yi wanka, taharatu hadathin akbar, saboda zo wa iyalin wannan hadath ne wanda yake babba. Shi sa malam ya ce wa huwa ma yajibu bihi al-ghusl, shine abinda wanka yake wajaba. To wannan shine abinda malam ya kawo, wanda idan aka fahimci wannan shine za a fahimci inda aka dosa tsarkin. Dan haka yanzu kai tsaye idan aka ce ma tsarki, tahara, to abinda zai fara kawo ma, in malaman fiqh ne suka magana tahara, ko kuma in malaman tauhidi ne suka magana tahara, to ana nufin tsarkin zuciya, kaga wannan daban. Idan kuma malaman fiqh ne, to sai ka kawo tahara hissiya, tunda ka san bambancin tahara ma'anawiya da hissiya. Tahara hissiya sai ka kawo a zuciyarka tahara, at-taharatul hissiya. At-taharatul hissiya sai ka ce ta kasu kaso biyu. Akwai kaso na farko kamar yadda muka yi bayani, akwai taharatu hadath, akwai kuma taharatu khabath. Taharatu hadath, tsarkin kari, ma'ana wani abu, wata sifa, wani wasafi ne wanda yake tsayuwa a jikin mutum, wanda yake hana shi sallah, da kuma abin da tsarki sharaɗi ne, wannan tsarki sharaɗi ne na yin wannan ibada, kamar ɗawafi. To taharatu hadath, tsarkin kari, misali gashi nan shi kuma ya kasu, hadasin kansa ya kasu kaso biyu, akwai ƙarami, akwai babba. Babba shine wanda idan ya zo dole ne sai an yi wanka. Ƙarami kuma idan mutum ya same shi sai ya yi alwala. To kaga alwalar ita ce taharatu hadathin asghar. Idan aka ce ma me taharatu hadathin asghar, ita ce alwala. Idan aka ce ma me taharatu hadathin akbar, shine me? Shine alghusl. Kaga mun gama da wannan, ka fahimta. Na haka yanzu aka ce tsarki, ba wai mutum ya shiga ban ɗaki ya je tsarki kawai ake nufi ba, a wani iri tsarkin kari ko tsarkin dauɗa. Idan aka ce tsarkin kari, babba ko ƙarami, karin babba ko ƙarami, eh, babba nake nufi, to shine tsarkinsa shine wanka. Ƙarami nake nufi, tsarkinsa shine mai alwala. Sai kuma ka zo taharatu khabath, tsarkin dauɗa, shi kuma inda ake tsarkake wanne ake bayani, abin da ya shafi tufafinka, wa thiyabaka fatahhir, abin da ya shafi jikinka, badaninka, idan najasa ta taba dole ne ka yi mai ka wanke. Sannan abin da ya shafi gurin da za ka yi sallah, kamar yadda hadisin A'rabi na Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, ya nuna mana manzo sallama da wani balaraban ƙauye zai fitsari a gefen masallaci ko a farfajiyar masallaci, manzo sallama ya hana sahabbai su mai tsawa, sannan ya sa aka ɗebo ruwa aka tsarkake gurin. Ga kuma hadisin Asma da manzon sallama ya ce idan jinin al'ada ya taɓa tufafin ɗaya daga cikin ku, to ta wanke, ta kankare, sannan ta zo ta zuba ruwa ta cuccuɗa, sannan kuma ta yi, sannan ta wanke. Kaga ya nuna cewa dole ne sai ka wanke guri da tufafi da kuma me, da kuma jikinka idan wata najasa ta taɓa. Wannan shine abin da malam ya kawo mana a wannan gabar. Sannan malam ya kawo mana ya ce wal khabathu ala thalathati anwa. Khabath ɗin da ake kawarwa, ko dai na guri, najasa kenan da ake kawarwa, ko daga guri, ko daga tufafi, ko daga jiki, kaso yanda ake kawar da ita kala uku ne. Khabathun yajibu ghasluhu, Akwai khabath wanda wajibi ne a wanke, wajibi ne a wanke. Akwai wa khabathun yajibu nadhuhu, akwai kuma wanda khabath najasa ce wadda ita kawai yayyafa ruwa za a yi. Wa khabathun yajibu mashuhu, da kuma khabath najasar da ita kuma wajibinta yadda za a kawar da ita shine me a goge. To wanda yake khabathun yajibu ghasluhu shine me? Kamar misali albaul, alghaib, idan ya taba tufa ko ya taba guri ko ya taba jiki, dole ne ka wanke. Kamar misali jini wanda yake najasa, idan ya taba tufa ko ya taba guri ko ya taba jiki, dole ne a sa ruwa a wanke shi. Wannan kaga wanke shi ake yi, shine kaso na farko wanda shine yafi yawa ma abinda malamai suke faɗa, wanda kuma a zahiri ma ka duba zaka ga shine yafi yawa. Sai na biyu shine nadhuhu, wanda shi kuma yayyafa ruwa za a yi. Misalinsa shine kamar misalin fitsarin yaro, kamar yadda ya zo a hadisi, wata mata ta zo da jaririnta wanda bai taɓa cin abinci ba, ma'ana kai abinci bai zama masa shine yake a wannan ɗinsa ba, abinci bai zama masa shine makwafin abin da yake sha ba. Wannan gabar lokaci yana ya nuna mana an yi yayi, insha Allahu za mu tsaya a nan, muka zo za mu ɗora daga wannan gabar. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.